Domin magance ƙurajen fuska, yana da kyau a kwaɓa gwanda, sa'annan a zuba zuma cokali ɗaya da kuma ruwan lemon tsami kaɗan a ciki, sannan a shafa a inda ƙurajen suka feso na tsawon minti 20, sa'annan sai a wanke.
Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Amfanin gwanda a fatar jikinmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a wannan lokaci. Gwanda na ɗaya daga cikin 'ya'yan itatuwa da ke ɗauke da nau'ikan sinadaran da ke ƙara wa mutum lafiya. Yawan cinsa na taimakawa hanjin ciki wajen niƙa abinci a sawwaƙe. Sannan yana taimakawa wajen gyara fatar jiki domin yana ɗauke da sinadaran bitamin A da C. Waɗannan sinadaran na sanya sulɓi da sheƙi da kuma hasken fata a fuska ko a jiki. A yau na kawo muku hanyoyi da za a bi domin amfani da gwanda a fatar jiki. Waɗannan hanyoyi su ne kamar haka. Na farko, idan fatar mutum ta kasance tana da gautsi, walau a fuska ko a jiki, yana da kyau a niƙa gwanda, sannan a zuba cokali ɗaya na zuma, sannan a shafa a inda ake da matsala na tsawon minti 30 kafin a wanke. Na biyu, domin magance ƙurajen fuska, yana da kyau a kwaɓa gwanda, sa'annan a zuba zuma cokali ɗaya da kuma ruwan lemon tsami kaɗan a ciki, sannan a shafa a inda ƙurajen suka feso na tsawon minti 20, sa'annan sai a wanke. Yana da kyau a ci gaba da yin hakan kamar sau biyu a rana na tsawon wata 3. Na uku kuma shine sulɓin fata, wato fata ta yi santsi da sheƙi da laushi. A niƙa gwanda da gurji da kuma ayaba, sa'annan a shafa a fata, sai a bari ya bushe na tsawon minti 30 a kullum kafin a shiga wanka. Yin hakan na taimakawa wajen samun sulɓin fata. Na huɗu, idan ramukan fito da gumi na mutum na da girma, hakan yakan janyo yawan cututtukan fata. Don haka sai a samo gwanda da ruwan ƙwai, amma ban da ƙwanduwar, sai a kwaɓa a rinƙa shafawa a inda ƙurajen ya fito. Yin hakan na rage girman ramukan fitar gumi. Na biyar, maiƙon fata. A sami gwanda, sa'annan a niƙa da lemon zaƙi, sannan a rinƙa shafawa a fuska na tsawon minti 20 zuwa 25 kafin a wanke domin rage gumin fuska. Na shida, domin samun hasken fuska. A niƙa ko a kwaɓa gwanda ko kuma a kwaɓa gwanda da ruwan lemon tsami, sai a rinƙa shafawa a fuska na tsawon minti 10 zuwa 15 kafin a wanke. Haka za a rinƙa yi har na tsawon kwana 5 kafin a fara ganin canji. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin binciken da muka yi na amfanin gwanda ga lafiyar fata da inganta ta. Don Allah a tura wannan bidiyon domin sauran al'umma su ma su amfana.